Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwaɗayi mabuɗin wahala, kashi na 8. Kafin in bashi amsa wayarsa ta yi ringe, ya kai hannu ya ɗauka yana faɗin, "Keep quiet, marin ce kake yadda ta ji muryarki." Raina ya ɓaci, na kalle shi ina faɗin, "Ka bari mu gama magana tukunna ka yi wayarka." Domin na tabbata yana iya shafi fiye da awa 2 yana waya da ita. Ke awa, kin fita muhimmanci ne? Kar ki manta shi is my wife, my happiness. Ya faɗa yana kallo na ƙasa da sama. A fusace na ce, "Amma ai na maka abin da bata yi maka ba." Ya ce, "Ni na faɗa miki? Kar ki kuma haɗa kanki da ita. Sannan ki rufe min baki, zan yi magana da ita." A fusace na ce, "Akan wata banza kake neman ka ci min mutunci, MK?" Saukan mari na ji bisa kunci na ya nuna ni da yatsa. "Har wani mutunci ne da ke? Idan ke baki ɗauki mijinki da daraja ba, ni na ɗauki matata da daraja, kuma zan iya komai akan ta." Na dafe kunci na ina kallon shi yayin da ya nuna min ƙofa yana faɗin, "Get out." Na kalle shi zuciyata kamar ta fito da bakin ciki yayin da hawaye suka fara sintiri saman fuskata ina jijjiga kai. Ya watsa min wata tsawa, "I said get out, you harlot." Kukan takaici ya kubuce mini, na zabura na shaƙi wuyar rigarsa ina faɗin, "Na rintse da girman Allah baka isa ba, babu gidan uban da zan je. Dan iska katan banza, akan wata ƙato mata ka zaka ci mini mutunci?" Bai yi wata wata bai ɗauke da wani gigitaccen mari yayin da ya tura ni na faɗi ƙasan tiles na dafe kwankwaso. Cikin wata irin kakkausar murya ya tambaye ni, "Na yi miki kama da wacce mace za ta riƙe wa riga? Mace ma 'yar bariki gantalalla?" Ni miƙe ina kallon sa, ido na fal da hawaye, a fusace na ce, "Kai ne gantalalle, tsohon banza ɗan is." Ya bige mani baki da sauri yana faɗin, "Look, Dr. MK ne a gaban ki, ba wannan sakar mijin naki ba da kika rena. Idan kika kuskure kika kuma zagina, wallahi har ubanki sai na daure. Karuwar banza." Kafin in bashi amsa ya binciki wayar riga ta ya jana a ƙasa muka fito falo. Yayin da ya kwaso hijabi na da niqab din ya turo ni wajen gate din, tare da watso mini su a jikina yana faɗin, "Idan na kuma ganin kafarki a nan, to wallahi ba za ki samu wacce za ki ƙara fita ƙofar gida ba." Ya turo gate din ya rufe da ƙarfi ya koma ciki. Hijabi na saka da sauri ina wage-wage, Allah ya so ni babu kowa a gurin. Na ɗauki takalmina na wuce ina wani irin kuka mai cin rai. Har ga Allah ban taɓa tunanin bai da mutunci ba sai yau, wai akan tsohon mata sai ci mini mutunci. Bayan ni idan muna waya babu irin iskancin da bana yi ma Asadiku. Ko da yake ba shine asalin ɓacin ransa ba, infection ɗin da ya gani a tattare da ni shine ummul aba'is. Amma ai wannan ba matsala bace muddin akwai soyayyar da yake faɗi. Zai iya bani magani tunda shi likita ne in warke mu ci gaba da harkokinmu. Sai dai idan dama ya gaji da tarayyar mu. Na goge hawayen da ke sintiri saman fuskata lokacin da na tsayar da Napep na hagu. A iya fahimta ta, duk wanda zaki irin wannan harkar da shi baki da wani mutunci a idan shi. Tunda na gani ga SS kenan. Duk lokacin da wani abu ya haɗa ku zai iya ci miki mutunci babu wani shakka bare tausayi. Sannan zai iya ɗaga hannu da kike ba tare da wani ɗar ba. Lallai kam. Haka na ƙarasa gida jiri na ɗiba ta, na faɗa saman doguwar kujera na saki wani irin kuka kamar zautacciya. Tabbas ya ɓata min rai, amma bana son rabuwa da shi domin ban san inda zan samu wani kamar sa ba. Zuciyata ta raya mini ko na koma gurin SS kawai, domin ba zan iya rayuwa cikin wannan talaucin ba. Dole in sami inda zan dinga samun wani abu. Alabashi idan na tara da yawa sai in fara sana'a in rabu da kowa. Ina SS ba tsara ta ba ne. Dan yadda na saba riƙe sama da 10,000, ba zan iya komawa gidan 500 zuwa 3,000 ba. Dole in samu mafita. A ranar yini ne ina abu ɗaya har yayi Asadiku ya dawo wajen ƙarfe 3 ya kawo mini fura da balangu, kasancewa ya san ban fara abinci ba. Ya ruɗe sosai ganin yadda idanuna suka sauya kala daga farare zuwa jajaye. Ya zauna saitin kai na haɗe da sa hannu ya tallabo ni. Ya ɗora kaina bisa cinya sai yana tambaya ta, "Menene Zainaba? Me aka miki? Ko yunwa kike ji?" Na girgiza kai na kai hannu na share hawayen iskancin da suka gangaro saman kunci na. Ya kuma kwantar da murya yana faɗin, "To menene? Faɗa mini jikin ji Zainaba ta." Cikin kuka na ce, "Farin ruwa ne yake fito mini a gabana, ga kuma ƙaiƙayi da nake." Ya ce, "Subhanallah, garinya." Idan shi na kalla sanda na turo baki ina faɗin, "Infection ne nake tunani." A hankali ce, "Menene haka kuma Zainaba?" Ciwon sanyi, na faɗi kai tsaye. Domin na manta ashe daga zaure ba a matsa ko ina ba, ni ba na ma tunanin ya taɓa shan fankar sama. Ya kamo hannuna a raunane ce, "Shine kuma abin kuka Zainaba ta?" Ne shiru ina kallon ƙasa. A hankali murza hannuna yana tambaya ta, "Tun yaushe yake fama da shi?" Kai tsaye ce, "Tun bayan da muka yi kwanciya aure." Ya rafe kai cike da sanyin murya ya ce, "Subhanallah, Allah ya sa bani na goga miki ba." Na fashe da kuka ina faɗin, "Wallahi kai ne, tunda lafiya ta lau na zo gidan nan." A hankali ce, "Ina na samu shi Zainaba?" Na ce, "Oho maka." Ya kwantar da murya, "Amma ai ni bana jin komai a jikina, lafiya ta lau." Na watsa mishi harara ina faɗin, "Dama ya zaka ji?" Yayi murmushi da faɗin, "Shikenan, ki haƙuri, idan Allah ya kai mu gobe da safe sai mu je asibiti." Ya miƙo mini ledar da ya shigo da ita, na kaɓe ta ƙasa na miƙe cikin kuka ina faɗin, "Wallahi ka cuce ni, ka haɗa ni da alƙaƙai." Ne ɗaki da gudu na faɗa gado ina kukan ƙarya. A tunanina zai biyo ni ya lallashe ni, amma sai na ji ya shige kicin ya ɗauko kwaf. Ya zuba fura tare da buɗe ledar balangu, ya ci gaba da cin abin shi hankalin shi kwance yana kallon fim a wayarsa. Sai da ya ƙarashe sannan ya leƙo ɗakin daga bakin ƙofa ya tsaya yana faɗin, "Idan kin gama kukan ki tashi ki ci abinci, yana falo na rufe miki da plate, ni na wuce shago." "Kenan ba za ka lallashe ni ba da rashin mutunci?" Ya yi dariya mai sauti yana faɗin, "Kenan haka zan ƙare?" Na ce, "Kamar yaya?" Kai tsaye ce, "Idan na biye miki to kullum abin ki ƙara gaba zai yi Zainaba." Na ce, "Saboda ka shanye gara amarcin ku? Dama haka kuke da kun sami yarinya sai wulaƙanci." Ya kirkile da dariya yana faɗin, "Zainaba manya," ya juya ya fice daga gidan. Ni kan miƙewa ne na je na ci abuna, Sai dai har lokacin zuciyata cike take da haushi, yayin da na gagara mancewa da MK. Na janyo wayata na tura mishi dan guntun message. Allah ya isa ban yafe ba. Allah ya isa ban yafe ba, kada ki uwarka banza. Na riƙe waya ina jiran ya maido mini da reply, amma har tsawon awa 1 babu sakonsa, don haka na sake tura mishi wani. Kai yanzu idan ɗiya ka ce aka ma haka zaka ji daɗi? Ka ce in yi haƙuri. Shi ma dai shirin ci babu amsa, ina son in kira kuma ina tsoron ya zage ni, dan da alama ran shi ya ɓaci. Don haka na sake tura mishi wani saƙon da niyyar tunzura shi don ya kula ni. Na ce matarka na can kwance da wani ƙato. Ko minti ɗaya bai ƙara ba ya maido mini da cewa ke karamar ƴar iska ce. To zan je har gidanku in samu ubanki in ji shine ya ɗora ki akan wannan tarbiyyar. Nan da nan jibi ya fara keto mini yayin da na shiga kiran nan shi. Sai dai har ta yanke bai ɗauka ba, bai kuma kira ba. Ƙarshe ma a blacklist ya saka ni. Don haka na shiga tashin hankali. Sanin muddin ba ji wannan zancen to kashi na ya bushe. Don haka na shiga aika mishi da message bila adadin. Ka dubi girman Allah ka rufa mana asiri. Wallahi na tuba. Dan girman Allah yallaɓai kar ka je gidanmu. Wallahi ba fa kashe ni zai yi. Na haɗa ka da darajar iyayenka ka taimaki rayuwata yallaɓai kar ka kai wannan maganar. Na yadda dama ba zan ƙara aiko maka da message ba. Na tuba Mubarak, ka rufa mana asiri. Ni karamar ƴar iska ce kamar yadda ka ce, wallahi haka ne. Ka tausaya ma maraici na. Duk waɗannan sakonnin babu wanda ya maido mini reply yayin da ciki na ya shiga hautsinawa. Nan take na ji gudawa na niyyar kubuto mini, don haka na ajiye wayan na kwasa da gudu bayi na cigaba da fesa zawo. Haka na dinga sintiri a bayi yayin da na kasa tsaye na kasa zaune. Haka kuma ban fasa kiransa ba duk da wayar ba ta shiga. Don haka na shiga makwabtanmu na aro waya, na zo na saka namba shi na kira shi. Allah ya so ne ya daga, don haka ban bari yayi magana ba na cigaba da faɗin. Dan girman zatin Allah, dan darajar Annabi Muhammadu, dan girman iyayenka ka rufa mana asiri ka yi haƙuri. Wallahi Allah ya ce duk wanda ya rufa wani asiri shi ma Allah zai rufa mishi. Ka taimaki maraici na kai maganan nan a gurin babbana. Wallahi na fahimci iyalanka ba tsara ta ba ne. Ya datse ba tare da ya ce mana komai ba, don haka na sake kiran shi na cigaba da yi mishi magiya. Da kire samu ya haƙura ba zai je ga babbana ba, amma da sharaɗin kan na sake kiransa tunda ban da mutunci. Na ce na yadda wallahi. Ya yanke wayarsa, sai a lokacin da suke ajiye zuciya tare da miƙewa na cire rigata ina fifita. Na zauna daga ni sai brazier da onni. Ban taɓa shiga tashin hankali ba irin na yau, daga cewa za a faɗa na ruɗe ina ga ranar da ya sani. Allah ya shirya ni kafin asiri na ya tono. Na faɗa a fili haɗe da sauke ajiyar zuciya. Washe gari tun da safe muka shirya muka je asibiti, inda muka ga likitan mata sannan ya tura mu lab aka yi mana gwaje-gwaje. Muka dawo ya ce yaya Sadiku baya da shi, amma ni akwai. Kuma yayi yawa sosai, don haka ya rubuta mana magunguna da allurai na tsawon kwana 5. Yayin da maganin da kuma zan sha na kwana 21. Sai shi ma yaya Sadiku an bashi magani na tsawon sati 2 da allurai na kwana 3 na kariya. Sannan muka je famasi aka siyi maganin aka mana allura, muka kamo hanyar gida. A tunanina zai mini magana akan cewa da ni shi ya goga mini, amma ya share ni bai ce komai ba, don haka cike da borin kunya na tambaye shi. Shine sai ka sha magani kafin mu je asibitin ko? Ya ce wani irin magani? Na ce na infection mana. Gashi likita ya ce baka da shi bayan na san kai ka goga mini. Yayi yar dariya yana girgiza kai, a hankali ya kira sunana Zainabata. Na ce na'am, amma ina ka samu magani mai kyau haka? Ya limshe ido haɗe da shafa sajensa ba tare da ya ce komai ba, sai zuba mini ido da yana murmushi. Na watsa mishi harara ina faɗin kayi shiru. Ya ce to me zan ce miki? Na ce gaskiya za ka faɗa. Ya ce gaskiya kenan bani da shi. Kawai kin je kin kwaso abinki gurin shiga ban ɗakin mutane barkatai, shine zaki kalawa Abubakar Sadiku bawan Allah. Na taɓe baki ba tare da na kuma cewa komai ba. Ya janyo hannuna ya haɗe da nasa yana faɗin, yau me zaki bani da daddare? Na ce ba komai. Ya murmusa, ko soyayya ba zan samu ba Zainabata. Na faɗi ga miki kafa da yawa, gaskiya ina buƙatar matata. Na watsa mishi harara, wace iri? Murya ƙasa ƙasa ya ce ƙauna irin ta ma'aurata. Kwanciya aure? Na tambaye shi haɗe da ƙura mishi ido. Ya rausar da kai na murmushi cikin kunne na ya raɗa mini, muradin Asadiku kenan. Idan na ce a afa, na tambaye shi kai tsaye. Ya ce zan tambaye ki dalili, idan na ji mai ƙarfi ne zan haƙura domin ba zan tursasa ki ba. A hankali na ce ina fa da infection kuma kai baka da shi. Ya ce to menene, ba akwai magani ba? Dan Allah Zainabata. Haka muka ci gaba da rayuwa yayin da nake samun kulawa sosai daga gare shi. Babu abin da zan nema ya gagare mini shi. Ni kam wata rana mai daɗi wata rana kuma in zazzaga mishi tsiya. Haka zai fita ya bar mini gida rai a ɓace, sai dai ko so ɗaya bai taɓa tsayawa ya mai mini da magana ba. Kuma lokacin da zai dawo gidan ya riga da ya manta. Haka zai ci gaba da harkokinsa kamar babu abin da ya faru. Magana haihuwa kam kai tsaye na nuna mishi bana buƙata, domin muddin na yadda na haihu na sani sarai alƙadari na ya wuce. Don haka na dinga amfani da kalanda. Bana taɓa yadda kusance ne sai na gama ovulation. Wani sa'in ma saboda gudun ɓacin rana sai in gama period da kwana 20 ban yadda na haɗa shimfiɗa da shi ba, ko da ko zai kwana yana juyi. Tun yana damuwa har na lura abin ya bi mishi jiki. Ya daina nema illa ya janyo ni jikin shi ya rungume har bacci ya ɗauke shi. Dr. MK kam na ɗauki tsawon lokaci ban kira sa ba, sannan na fara kiransa a tunanina ya huce lokacin, sai dai kullum cikin kiransa nake amma baya picking, bare ya biyo. Daga ƙarshe ma diverting call ɗina yayi. Don haka na shiga damuwa sosai domin 'yan kuɗin da ke hannuna sun soma tafiya. Domin kullum rana ta Allah idan yaya Sadiku ya fita shago, sai na ciro kuɗi na kashe fiye da 3,000. Kuma akan abin banza suke karewa domin daga nama, chocolate, snacks, kayan kwalama nake siya. Shi yasa ko abincin kirki ban cika ci ba, gashi kuɗin da na taɓa yadda kasan na saka musu wuta sai su ƙare, kuma in rasa yadda na yi da su. Don haka na shiga damuwar rashin sa, domin ta hanyar sa kaɗai nake samun kuɗi. Duk da ya Sadiku kullum idan zai fita sai ya bani 500 riƙe ko zan yi wani abu da ita. Duk da ya ajiye komai na amfanin gida, haka kuma ƙarshen wata yakan bani 5,000 a hannu.
Yau kam sim ɗin Airtel na siyo sabo na kira shi, cikin sa'a ya ɗauka haɗe da sallama. Shiru ne na kasa magana gudun kar ya fahimci ni ce ya kashe wayarsa. Cikin nishaɗi ya kuma tambayar wane ne? A hankali na ce Zainabu ce, dan Allah kar ka kashe. Ya ce wace Zainabar? Gaba na ya faɗi, kina har ya manta da ni, ni kam ina ta dakon soyayyarsa. A sanye na ce Zibi. Ya ja tsaki cike da takaici na ya ce, ke wace irin sakar yarinya ce? Ba na cika ki ƙara kirana ba? Na ce dan girman Allah ka yi haƙuri MK, na yi kuskure, ka rufa mana asiri. Ya ce in miki me? Na ce ka sake bani dama. Cike da tsana ya ce dama ɗaya nake bayarwa Zibi, kuma kin wuce lokacinki. Rufawa kanki asiri ki fita batuna. Ya ƙarasa magana cikin kakkausar murya. Na fashe da kuka na ce dan Allah MK. A fusace ce idan kika ƙara kirana wallahi al'azim har gidanku zan zo in gargaɗi babanki. Kafin yi magana ya yanke wayarsa ya bani da waya a kunne. Kuka na fashe da shi, tabbas na rasa MK kuma ba zai ƙara juyowa gare ni ba. Na share hawaye na yayin da na tura mishi ɗan guntun message. Even if you are leaving, let it amicable. A tunanina zai mai domin reply, amma sai na ji shiru, don haka na goge nan baki ɗaya. A hankali na mayar da hankali na ga Facebook, idan ya fita babu abin da nake sai chat. Sai na kinta ya kusa dawowa sannan na ɗora abinci, sai na koma wa samarina na Facebook, ina roƙon su kuɗi daga masu recharge card har ya zuwa masu bank transfer. Yau kam sai da na yi wanka na saka riga da wando, sannan na karkace na ɗauki sabon hoto yayin da na fito rabin ƙirji na waje. Sannan na ƙara mishi kyau da filters. Na buɗe Facebook ne na canza profile picture. Nan da nan mutane suka fara liking da comment tare da sharing. Haba, cikin 'yan mintuna na fara samun sabbin friend request domin har ga Allah hoton yawon ku. Haka na koma ina bin friend request ɗin mutane ina karɓar na manyan mutane tare da goge na yara har na kai ga na Honorable Muntari Jabo. Na zaro ido na ina bin timeline ɗin shi tare da picture ɗin da ke ciki. Mamaki ya kama ni ganin shine babban ɗan siyasa kuma sanata sananne a duniya. Ban sani ba ashe shine asalin lalacewa komai. Ni ce na fara mishi magana, na tura mishi ranka ya daɗe barka da yamma. Na tattare hannu na dafe waya ina murmushi tare da addu'a ya amsa mini. Allah ya taimake ni na online, don haka ya maido mini da aiko min da pictures ɗinki. Tab, na washe baki, tabbas shine, domin haka manyan mutane suke dama. Don haka na miƙe na karkace na ɗaukar mishi sabbin pictures na tura mishi. Cikin 'yan saƙon sai turo mini, shekarun ki nawa? Har sauri nake na tura mishi, this December nake 20 years. Ya ce you are too young, kin gama secondary school? Na ce eh. Ya ce university fa? Na ce ban fara ba. Ya ce aiko min da phone number ɗinki. Na ko tura mishi ina washe baki. Mintuna kaɗan kiran shi ya shigo wayata. Na ɗauka da sauri haɗe da kwantar da murya ina faɗin, hello? Ya ce Zainab? Na ce eh ni ce. Ya ce wani gari kike? Na ce Katsina. Ya ce okay kin sani? Na ce eh mana, ko ƙaramin yaro ai ya san ka yallaɓai. Ya ce haba. Na ce Allah kuwa. Ya ce kin ce ba kya school ko? Na ce eh. Ya ce me yasa? Ko aure zaki? Na girgiza kai ina dariya. Wani irin aure yallaɓai, yarinya da ni? Zan dai ci gaba nan da 'yan watanni. Mun ɗan yi fira sosai sannan muka yi bankwana, inda bai ɓoye mini bai nuna yana son alaƙa da ni, na kuma amince masa. Tun daga ranar muka soma soyayya, wani sa'in ma gaban yaya Siddiqu zai kira ni, haka zan ɗaga ina tambayar sa ya kuke. Ina amfani da jimla ta yadda ba za ka taɓa bambance da mace ko namiji nake wayar ba. Daga haka zan miƙe in koma waje. Idan na dawo ya tambaye ni da wa nake waya, sai in faɗa mishi da ƙawata ne. Haka duk numbers ɗin samari na bana saka sunansu. Yayin da na ɗauki salon MK sai dai ne saving da gwaggwanci ko inna wanci. Sanata Muntari kuma da Bestie Mariya ne saving ɗin shi. Don haka yaya Siddiqu bai taɓa kama da wani abin da zai kawo shakku a zamanmu ba, domin na iya takuna. Idan ya gani da kuɗi kuma sai in faɗa mishi wanda yake bani ne nake tarawa, duk da ban cika kashe kuɗin a gabansa ba. Shi kama ɓangaren sa alhamdulillah, domin yanzu yana da manyan shaguna biyu da yake sayar da ruwan sanyi, sannan kuma yana ƙoƙarin buɗe gidan yogurt. Yau kan ban tsammaci dawowarsa ba, don haka na saki jiki da Sanata Muntari muna ta waya, inda yake tambaya ta ina yayanki. Na kilkile da dariya ina faɗin, bai daɗe da fita ba, ina ruwanka da shi? Domin wani sa'in idan yaya Siddiqu yana gida ya kira ni, nakan faɗa mishi yayana yana nan. Kuma faɗa yake idan ya kama ni ina waya, domin ba yanzu zan yi aure ba. Ji ne an fusge wayar, na miƙe da sauri ina kallon shi. Duk daga bana ya faɗi, amma haka na kalle shi a fusace na ce menene haka? Malam bani wayata. Ya ƙura mini ido tare da kanga wayar a kunnensa. Lokacin da Sanata Muntari ke faɗin, hala shi ne dawo, zan kira ki anjima. A fusace ce wane ne? Kit ya yanke wayarsa. Ya juyo yana kallo na da idanunsa da suka sauya kala. A hankali ce ki da wa kike waya? Na watsa mishi harara ina ƙoƙarin karɓe wayata. Na ce dan Allah bani wayata malam. Ya ƙura mini ido yana kallo na, a hankali ce ba zan bayar ba. Na kalle shi a fusace na ce don't be ridiculous Asadiku. Give me my phone back. Na kafe shi da ido babu ko kiftawa. Ba zan baki ba sai kin faɗa min da wanda yake magana. Ya faɗa cikin fushi. Kai tsaye na ce abokina ne. Yanayin sai ya ƙara dagulewa ya tambaye ni. Abuta da namiji kina mata aure kuma kike faɗa mishi yanzu na fita? Me matsalar shi da ni ne Zainabu? Anya kina tsoron Allah? Na zubga mishi harara ina faɗin tsoron ka nake ji yaya Sadiku. Bai ce mini komai ba sai dai bina da ido da yake yi. Yayin da na zagayo ta bayan shi na fusge wayata tare da shigewa ɗaki ina faɗin sai shegin sa ido amma ba a san yadda za a biya wa mace bukatunta ba. Na faɗa ne amma na san ƙarya nake, babu buƙatar da baya biya mini. Kuma na san babban tashin hankalinsa bai wuce in ce ya gagara biya mini buƙatata ba. Domin yana musifa tsoron Allah ya tambaye shi akan wata buƙata ta wadda ya gagara saukewa. Dan haka bari fa baki biyu ne na tambaya ta, wace irin buƙata ce kika zo min da ita wacce na gagara biya miki ita Zainaba? Ni banza na ƙyale yayin da ni jikin miro ina tattara kaya. Hannun shi yasa ya juyo da ni tare da riƙe mini kafaɗa da dukkan hannayensa biyu.
Na kalli ƙwaya idansa na ga ta raunana ba kamar ɗazu da yake cikin fushi ba. Haka nake son gani, don haka na ɗauke kai ina faɗin, "Malam, sakan mini ka faɗa." Muryar shi na rawa ya ce, "Dan Allah ki faɗa mini wace irin buƙatar ki ce na gagar biya miki, Zainaba. Ci, sha ko sutura ko ta hanyar auratayya?" Ya ƙara shi magana cikin wani irin yanayi mai ban tausayi. Duk da ya bani tausayi kuma na tabbata babu ta inda ya rage ni. Amma haka na bige hannunsa ina faɗin, "Ka taɓa ɗaukar 20,000 ka ce gashi Zainaba ki kashe?" Ya girgiza kai yana faɗin, "A'a." Na juya ina kallon sa ta miro na ce, "Ko ta nan baka gaza ba a Sadiku? Ko an faɗa maka ci da sha da sutura kawai mace take buƙata a gidan miji? Sai fa ƙarshen wata kake ɗaukar wata sakarar 5,000 ka bani." Hawaye na hango kwance a tsakiyar idansa. Na ɗauke kai duk da zuciyata ta karaya. Sai dai ina buƙatar kuɗi ban da yanda zan yi. Amma ina ji a zuciyata da mun haɗu da Sanata Muntari sau ɗaya ya bani kuɗi, zan kama sana'ar rabu da wannan harkar. A hankali na ga ya juya ya koma falo, yayin da ya zama dirshan bisa leda ya tallabe kumatunsa da hannuwansa duka biyu. Zuciyarsa na masa wani irin tuƙi. A iya tunaninsa duk abin da zan nema a gurinsa yana ƙoƙarin yi mini. Yana nan zaune har na gama gyara ɗakin, na zo na gifta shi na shige kicin na ɗora wake. Sannan na dawo na tsaya bisa kansa ina faɗin, "Ba zan yi miya babu nama ba gaskiya, zan yi baƙi anjima." Bai kalle ni ba ya ce, "Akwai nama a cikin kayan miyan da na siyo." Na juya a sanyaye na koma kicin domin na so ya ce mini babu ta yadda zan ƙara tabbatar masa da gazawarsa. Ina wanke naman ya shiga wanka ya shirya cikin wani milk ɗin yadi. Sai kamshi yake, sannan ya leƙo ya ce mini na tafi. Na raka shi da harara ina faɗin, "Zan samu ₦200?" Bai ce mini komai bai ciro sa aljihunsa ya ɗora mini bisa turmin da yake kusa da ni. Sannan ya juya ya tafi ko abinci bai jira ya ci ba. Kuma ina da tabbacin bai ci komai ba duk yanzu, domin haka ya tafi ko breakfast bai yi ba. Kuma baya cin abinci a shago komai rantsi. Na makale ka faɗa ina faɗin cikinsa. Na gama abinci na shinkafa da miya na zuba a plate, sannan na ɗauki hijabi na fita na siyo lemon roba La Casera. Na dawo na zankara abuna. Haka na kwashe naman miyan nan tas na rage mishi tsoka biyu da ƙashi ɗaya. Kuma wallahi na sani na 500 ne yake sawowa, amma dan mugunta haka na cinye sa ina nishi. Sannan na fiddo wayata na ci gaba da chatting. Da yake na iske Sanata Muntari online, sai hankali na ya koma gare sa. Inda na aika masa da message, "Ayi haƙuri darling." Muna waya yayana ya shigo ya karɓe ta. Ka san fitinanne ne. San baya son ina kula samari wai ban isa ba. Ya turo mini emoji na dariya, sannan ya ce, "Ba komai zibi, ko dai yana ciki." Na ce, "Kamar ya, uwa ɗaya uba ɗaya muke fa." Ya ce, "Okay, yanzu ya ake ciki?" Na ce, "Da me fa?" Ya ce, "Magana zuwan mana, yaushe zaki shigo? Yanzu haka ina cikin Kaduna, abinci zan siya in wuce gida. Kuma sai na kwana biyu ni kaɗai ina juyi bisa gado." Na ce, "Madam fa?" Ya ce, "Kin san 'yar kasuwa ce, tana da bai harkokinta." Kai tsaye na tambaye shi, "Yaushe kake buƙata ta?" Ya ce, "Ai ni koyaushe a buƙace nake." Na saki murmushi tare da ƙara zooming ɗin hoton shi. Ko ba a faɗa ba na san zai saki kuɗi fiye da MK, sannan kuma ɗan siyasa ne a banza suke samun kuɗi. Ya na ji shiru ya turo mini. Na ce, "Tunanin zuwan nake." Ya ce, "Me ne tunani? Kin ga aiko mini da account number ɗinki in turo miki da transport ɗinki." Daɗi ya kama ni, na ce, "Da sauri haka?" Ya ce, "Yes, wallahi har abu na ya miƙe." Na kirkire da dariya haɗe da tura mishi emoji na dariyar. Ya ce, "Dariya ke mini ko?" Na ce, "Ya haƙuri." Kai tsaye tura mini, "Ba zan yi ba sai kin kwantar da ita." Yau ni da bana kusa na tura mishi. Ya ce, "Nude pictures ɗinki kaɗai kika turo mini ya wadatar darling." Ne shiru ina tunanin ta yadda zan tura mishi hotunan tsiraici na. Yayin da sakonsa ya ƙara shigo mini, inda ya ce ina jiran account number da pictures ɗin, kuma ina son in ga komai clear kar a cuce ni. Ya ƙara shi magana haɗe da turo mini emoji na kanna idanu. Alhamdulillah, to in tsakar gida. A nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 9. Kada ku gajiya, ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment da ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar.